Jam'i ne na adab, kamar da asbab jam'i ne na sabab, dukkan su wazanin su ɗaya. Adabu qada'il haja, sukan ce qada'ul haja dan jin kunyar abin da kunya ta hukunta a faɗe shi a sarari. Qada'ul haja wato biyan buƙata, suna nufin zuwa ban daki dan kaza ko dan kaza ko dan kaza, sai su samu. Wato ainihin da ake buƙata musulmi ya kiyaye lokacin da larura ta zuwa ban ɗaki ta kama shi, wannan duk ya kamata ya kiyaye hadisan abin da su karantar da muke. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam idza dakhala al-khala'a wada'a khatamahu, akhrajahu al-arba'atu wa huwa ma'lul. An karɓo hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi, kare yake kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya kasance idza dakhala al-khala'a, idan ya nufin shiga ban ɗaki, wada'a khatamahu, sai ya cire zoben shi ya ajiye. Saboda me? Annabi na da zobe na azurfa, a jikin wannan zobe an rubuta Muhammad Rasulullah, kaga akwai Allah, sunan Allah a jiki, to shine sai ya cire shi ya ajiye. Wannan hadisi da ya inganta, abin da yake nunawa baya halatta shiga ban ɗaki a tattare da kai akwai wani abu mai sunan Allah, ko wata takarda ko wani littafi ko wani abu dai da sunan Allah a jiki, ba za ka shiga ban ɗaki. Inda hadisin ya inganta haka zai nuna kenan. Wanda da wannan ne malaman da suka ce baya halatta shiga ban ɗaki da wani abu mai takarda ko makamancinsa wanda ke akwai sunan Allah, da wannan hadisi zai kafa hujja. Suka ce gashi annabi na da zobe da sunan Rasul Muhammad Rasulullah a jiki, yana cire shi ya ajiye. Akhrajahu al-arba'a, malaman hadisi huɗu suka rawaito: Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi, al-Imam An-Nasa'i. Wa huwa ma'lul. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce hadisi ne wanda ke kunshe da illa, hadisi ne da'ifi, tabbas kuma hadisi ne wanda yake da'ifi. An fahimta ko? To don haka a nan gurin mas'alar cewa a iya shiga ban ɗaki da wani abu mai sunan Allah ko ba za a shiga da shi ba, a iya shiga ban ɗaki da wani littafi da wata takarda ga hadisi a rubuce ko aya cikakka ko rabin aya, ko bai halatta a shiga da shi ba, sai malamai suka yi saɓani. Waɗansu suka ce bai halatta ba, madogar su wannan hadisi. Waɗansu suka ce ya halatta, su ko madogar su wannan hadisi da'ifi ne, ba wani wanda ya zo ya haramta, sai in an samu wani hadisi ya zo haramta sannan a ce haramun ne. Waɗansu kuma suka ce a'a, inda halin yadda za ka yi ka ajiye takardar nan a waje ko ka ajiye littafin nan a waje, wani bai ɗauke maka ba, bai salwanta ba, to mafi kyau ka ajiye, don wannan yana cikin ta'azimu sha'airillah. Allah ko ya ce wa man ya'zum sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. In ko kana da littafin ka kaso mai tsada, kuma ga shi ka zo masallaci za ka shiga ban ɗaki ka kama ruwa ka fito kai alwala, amma idan ka ajiye littafin a waje wani zai ɗauke, baka samu wanda zaka bai wa ajiya ba, ka ajiye shi a waje kafin ka fito na ɗauke maka hanka, suka ce ko shi a leda ko cikin wani abu ka shiga da kanka ka ajiye. An fahimta ko? Amma dai abin da zuciya za ta fi nutsuwa da shi shi ne duk abin da yake da sunan Allah bai kamata a shiga ban ɗaki da shi. Zuciya za ta fi nutsuwa da wannan. Na'am.
Ana a cikin malam a nan ta kawo mana bayanin akan cewa malam asalin abin zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam ana zinariya ne. Wanda malam ya hukunci shi kuma malam da ake cewa ba shi halatta maza su yi ado da azurfa ko kuma da zinariya.
Eh. Zinari ne. Zinari ne ko? Ko da azurfa? Wa anhu radiyallahu anhu qala, wa anhu an karbo daga gare shi, shi wa kenan? Anas dan Malik radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam idza dakhala al-khala'a, ya ce annabi ya kasance idan zai shiga ban daki, nan gurin idza dakhala bi ma'ana idza arada dukhula, idan yayi nufin shiga ban daki, ba wai bayan ya riga ya shiga ba. Idan annabi ya so ya shiga ban daki, qala sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wannan ita ce addu'ar da ya kamata ka yi in za ka shiga ban daki.
Kowa ya yi kuma ya sanar da iyalansa su yi, ‘'ya'yansa manya, yara, mata, maza, duk a sanar da su kowa ya yi. Lokacin da mutum zai shiga ban ɗaki sai ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ma'ananta Allahumma yana nufin ya Allah, inni a'udhu bika, lalle ina neman kariyarka, ina neman tsarinka, min al-khubuthi, daga aljanu maza, wal khaba'isi, da kuma shaytanu mata, shaytanu maza da shaytanu mata, duk ina neman ka kare ni daga gare su. Domin al-khubuth jam'i ne na khabith, al-khabith kuma shine aljan wanda ke iya fitinan kai, cutar da kai. An fahimta ko? Kafirai cikin aljanu ko waɗanda ke cutar da bil'adama cikin aljanu, namijin su shine khabith, jam'in sa al-khubuth. Al-khaba'ith jam'i ne na khabitha, ta matar aljana kenan. To mutum na neman tsarin su saboda mai aljanu galibin wurin zaman su shine inda datti yake, inda kazanta take, inda ake zubar da shara, ban ɗaki, nan ne wurin zaman aljanu, kamar yadda nasoshin shari'a suka nuna. Da haka sai mutum ke neman tsari don a kare shi daga sharrin aljan. Kar ka shiga ban ɗaki hannunka ya shanye, kar ka shiga ban ɗaki ka samu cutuwa a sakamakon aljan. An fahimta ko? To wannan kaga dan da musulunci babu wani addini da ya bai wa 'ya'yansa kariya ta irin wannan hanyar. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wato sai mutum ya kare kansa daga duk lokacin da abin nan. To wannan ta iya waƙa ce to ban daki kenan. To idan mutum a daji yake fa, idan a cikin sahara yake fa, yaushe ne zai faɗi wannan? Shine suka ce lokacin da mutum zai kwale tufafin, lokacin da ka zarge mazargan wandonka, to kafin ka saki wandon sai ka faɗa Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Sannan sai mutum ya tsuguna in a fili yake, in a ban daki ne yayin da zaka shiga, dan ya ce idza dakhala al-khala'a, ma'ana idza arada dukhula kenan, idan ya nufin shiga. Wannan hadisi a farga saba'a, Abu Dawud, Tirmidhi ne, wato Bukhari, Muslim kenan, Abu da har dai zuwa ƙarshen su bakwai ɗin nan.
Wannan tunda suna zama mutum ya zubar da shara zai iya yin wannan addu'a.
Eh. Zai yi, amma dai nassinta wajen ban ɗaki take magana. Amma duk wurin da ka je wurin zubar da datti, za ka bi ta juji, za ka bi ta bola, za ka iya wannan addu'a don neman tsari. An fahimta ko? Wa alaikum salam. Sa a yatsan da kasa ɗin nan. A hannun dama a yatsan da yake na kusa da ƙarshe. Wa alaikum salam.
Ina ingancin ayi wa min hadisi kullum shaytan rajim.
Wannan da'ifi ne bai tabbata ba. Abin da ya tabbata daga annabi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Akwai bismillah wanda ta zo a sunan na Ibn Mansur. Mutum zai ce bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Lafazin bismillah ya inganta cikin hadisi, ga kuma wannan ya inganta. Su ne zikiran da ake in za a shiga ban daki. Ko kuma mutum zai shiga sai ya shiga da wata kafa kenan, da kafar hagu lokacin da zai shiga ban daki. To wannan shine ladubban da ya kamata mutum ya iya ce ya koyar da iyalansa su iya. Dan amfanin ilimi tarbiya, amfanin ilimi a sani yau kuma a aiki. To da haka ne sai ka ga rayuwar mutane wato ainihin tana canjawa. Shi yasa kullum annabi na tafiya ilimi da tarbiya a haɗe da juna. Baya cewa a yi ta ilimi daga baya a zo a yi aiki, ilimi da tarbiya. Yana cikin huɗu ba fa sai wani ya shigo masallaci sai ce kai kuwa ta yi sun maza ce ban yi bai ta kai yanke huɗu ba ya masa wazi. Yana cikin huɗu ba wani ya shigo masallacin juma'a yana keta mutane, ya keta da sahu, yana son sai ya zo gaba. Annabi ce ijlis faqad azaita, zauna nan ka riga ka cutar da mutane. Nan wanda kai ya isa ba sai ka karo gaba ba. Ana cikin huɗu ba annabi ya dakatar da shi, ya zo da shi za ka ci gaba. Saboda ilimi na tafiya da tarbiyya a
Assalamu alaikum.
An Anas radiyallahu anhu, ya haƙuri mu gara wannan hadisi shi mu ga. An Anas radiyallahu anhu qala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء فأحمل أنا وغلام نحوي إداوة من ماء وعنزة فيستنجي بالماء. وعن أنس رضي الله عنه أنكر حديث لك أنس بن مالك Allah ya kare da a gare shi. Anas dan Malik me yake cewa? Yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadkhulu al-khala, annabi yakan kasance zai shiga ban daki. Al-khala shine dukkan wurin da zaka je don biyan bukatan ka ta boli ko bayan gida ko makamancin haka, sawa'un wannan wuri yana gine, sawa'un wani kango ne, sawa'un wani rami ne, ya dai zo sunan sa mai al-khala. Annabi yakan shiga wuri don biyan bukatarsa. Fa ahmilu ana wa gulamun nahawi, ni da wani yaro kwatankwaci na, shine ma'anar nahawi, sai mu ɗauki idawatan. Idan an ce idawa, mazubin ruwa, akwai wani mazubin ruwa kamar koko da suke yin da fata a da, shine idawa. Wa anazatan, da kuma sanda, ko sanda ko mashi, duk suna fassara shi da anaza. Fa yastanji bil ma, sai annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya gama abin da yake sai zo karɓi wannan ruwa, sai je ya tsarki da shi. Fa yastanji bil ma, sai je ya tsarki da wannan ruwa. Yanzu wannan abin da yake nuna mana kenan, lalle idan mutum zai shiga ban daki ya kasance akwai mai tare da shi buta, akwai ruwa tare da shi, saboda dan ya abin da zai yi tsarki. An fahimta ko? Wannan shine abin da yake fayyace musulmi da wanda ba musulmi ba. An gane ko? A ba sanda ba, ban ce ba sanda, buta ko. Ana zaton sanda kenan. Wadda wannan sandar da yake tafiya tare da ita tana da ayyuka da dama da suke yi. Ba dai annabi na dogara ta ba ne wajen tafiya. Abin da yake da ita, idan an za a yi sallah babu sutura, sai ya kafa ta yi sutura da ita. Idan zai biya bukatansa a wurin da yake sahara ne, tunda galibin ƙasar Laraba sahara ne, sai ya kafa ta, sai ya cire wani ɓangare na izar ko rida ɗinsa ya rataya a jiki, sai ya yi wanka a bayan ta zama masa ban ɗaki. Amfanin ta kenan. Dan kar kowa riƙe sanda da buta a hannu ko zai tafi a ce ya malam ba mu ga sanda da buta ba. A
Ko kila wanda yake cewa man masha bila faqad ata.
a wannan hadisin da yake nuna cewa dukkan annabawa sun riƙe sanda hadisi ne da ifi. An kawo shi cikin littafin Mukhtar al-Ahadith an-Nabawiyya ko Haml Asami Sunnat al-Anbiya. Da ifi ne, ba zai kai labari ba. An fahimta ko?
Malam, tambaya ce.
Na'am.
A nan shi ne in daga annabi yana cikin kuduba wani ya zo ya ce masa ya ce ya yanzu kamar liman a cikin ne yana kuduba wani waje shi zai iya faɗa wannan.
Eh. Eh. Kwarai da gaske, ya yi koyi da annabi, ya yi amru bil ma'ruf. Ko me duk abin da zai faɗa wa ba amru bil ma'ruf ba ne wa nahyi anil munkar, to ba sai fara da wannan ba.
An ce malam lallai da larabci.
Hudu ba wanda yake da larabci. Hudu ba za ka yi su da yaran da mutanen su ke magana da shi. Abinda kawai waɗansu suka ce larabcin da za ka yi cikin huɗu ba baya halatta dai ka yi huɗu ba tun daga farkon ta har ƙarshe ya zanto wani yare ne daban ba larabci a ciki. Amma ko sentence ɗaya kasa na larabci ka biya buƙata. Ko ta kai inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, ka kare wa ba'du, ya jama'a kun tsoron Allah, ku kiyaye kaza kaza, kun ga Allah ya jarrabe mu da wahalar man fetur, Allah ya jarrabe mu da kaza, Allah ya jarrabe mu da kaza, ku kiyaye kaza. Ka ci gaba da Hausa, ba abin da ya sama kai ta ma fi fa'ida. Dan in ba haka ba, yanzu mutanen da suke zuwa masallaci jin sallar juma'a, wanda suke fahimtar huɗu ba kashi ne cikin na kaɗan ba. Sai limami ya yi larabcin sa, ya yi rafa'in fa'ili, ya yi nasrul maf'ulan bihi mansub, ya duk abin da ya so, ba wanda ya san me yake, ba wanda ya san me yake. Kawai sai dai in ya ce istaqimu yarhamkumullah, ko ya sai kanka da riga sai ta amma ba ya ta abin da ba mutane. Sai irin masallatan da za a ga ana fassarawa kafin a fara huɗu ba, to wannan akwai amfani. Amma dan limami yayi wasu tsaro har sai asalan mazhabin Abu Hanifa ta yi kar ma kai huɗu ba sai da yaran mutanen da kake. Shi yasa yanzu inda zaka je irin su Pakistan ko Indonesia zaka sha mamaki, yaran su za su yi ma huɗu ba, ba ruwan su da yaran larabci, saboda sun san mutanen su ba sa jin larabci har gobe haka suke. Eh, ayar sai ka jawo nasin sai ka fassara da Hausa, ka jawo nassin aya din, ka jawo nassin hadisi a larabcin su ka fassara da Hausa, dan mutane su san nassi ne wannan. Ya sha bamban da magana ta yau da gobe ko?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ma ta sabbi hal ardu
Eh.
Malam, batun da ake karantawa inda kamar wasu daga cikin da Ke kiran huɗuba kenan ana nufin wanda ake da larabci ko?
A'a, ba lalle da abin da ake da larabci ba. Abinda Laraba sun kiran suna huɗu ba shine ne maganar huɗu ba ta sha bamban da magana ta koyarwa. Da haka huɗu ba akwai maganar babban sauti, akwai maganar shiga wanda za ta ja hankalin mai kallon ka, akwai maganar nuni da hannu. Wato mai huɗu ba in ya cika rukunin huɗu ba gaba ɗaya, an fahimta ko, za ka samu masallaci ba wanda yake gingadi ko da awa ɗaya zai are kare ba a gajiya. Rukunin huɗu ba kenan. Kuma magana ce tsararra, kalmomin da za ka yi amfani da su ko ce sai ka zaɓe ta wadda ta dace. An fahimta ko? Ka idan kana da jarin kalmomi, ka iya samun kalmomi guda 10 da suna ba da ma'ana ɗaya, amma sai ka ga wace ce ta fi kwari sai ka faɗe ta saboda su jijjiga jiki. Ga isara wanda wannan isaran tana ɗauke da ba da ma'anan abin da bakin ka ke faɗa. Yasa maganar huɗu ba kanta fanni ne daga cikin fannoni. Wanda suke karanta literature na larabci su riga sun san huɗu ba fanni ce, karantar ta ake, tana da rukunai, tana da ka'idoji, har shigar da mai huɗu ba ya kamata yi fanni ne. Wani za ga ya cika ta ko ina rukuninsa, amma sai shiga ta bata masa tsari, huɗu ba ta yin tasiri. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: قال لي النبي صلى الله عليه وسلم: خذ الإداوة. مغيرة ابن شعبة يتي النبي يتي خذ الإداوة، riƙe mu wannan kokon. An gane ko? Wato ya bashi kamar buta ko kasko da ruwa. Fantalaka hatta tawara anni. Mughira ya ce sai annabi ya tafi bayan ya bani buta ya riƙe masa, fantalaka sai ya tafi hatta tawara anni, har sai da ya bace mun bana ganin shi. Fa qada hajatahu, sannan ya biya bukatarsa sallallahu alaihi wasallam. Kenan sannan ya dawo karɓar ruwa kuma ya je abin da zai yi. Yanzu wannan mai ke koya mana daga cikin ladubban biyan buƙata, kada mutum ya tsaya kusa da mutane. In ban daki ne ka tabbatar akwai murfi an rufe, in ba ban daki ba ne a daji ne ka tafi nesa da mutane yadda za ka sake kai abin da duk za ka yi, za ka jin kunyar wani jika. Ba haka ba ne ba? To amma in kana kusa da su ba ko ka cutu ko su. Yana daga cikin ladubban biyan buƙata mutum ya kasance ya wannan. Wannan kuma nau'i ne na kunya da addinin musulunci koyar da mu al'ummar musulmi. Da haka akwai bakin ciki ƙwarai da gaske ka samu ko a ma'aikatan gwamnati ko a kasuwa, a maimakon 'yan kasuwa da suke da kantuna ko rumfuna su samu su har haɗa kuɗi su gina kansu ban ɗakuna, ko da mutum huɗu su haɗu su gina ban ɗaki ɗaya su sa masa ƙyaure da makulli, kowa yana da safaya kiɗin don ya biya bukatunsa, waɗancan ma su yi, waɗancan ma su yi, sai mutane su gama sai kawai su rinka yaye al'auransu a waje suna bawali. Ba abin sa ga mutum magidanci yana bawali yana cin biskit, ba abin da ya masa lafiya bakin titi, kowa na kallon shi, mai mota ya ganshi, dan kabu kabu ya ganshi, kowa na kallon shi, maza su ganshi, mata su ganshi, mutum baya jin kunya. Wani kuma abin da yake gani tunda wannan namiji ne, wannan namiji ne, sai a zo a yi jeri wajen mutum biyar, sai ka ce an ba su competition na sauran fitsari, wannan na yi, wancan na yi, ba abin da ya musu zafi. Wallahi wannan abin ta kai ne, abin bakin ciki ne. Sai aikin da namiji ne dan uwansa ya ba komai, dan ya ga al'aurar ba komai ba ne ba, ya ga namiji ne dan uwansa. To wannan abubuwan ba karaman illa ba ne ba. Kai musulmi an umarce ka da kare al'auranka. Abinda ake nufi da kare al'aura, farko kar ka fada cikin zina kenan, kar ka nemi biyan bukatan ka sai ta hanyar matan ka ta halal ko. To haka kuma kare al'aura shine ka suturce al'auranka, ba wanda zai ga al'auranka sai wanda ya halatta ya gani ko shine matarka. Amma wani da maganin mutane ko ma wane ne, kai iya cikin ƙoƙarin ka kare al'auran ka, kare mutuncinka. Wannan umarni ne daga Allah, umarni ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka bai dace ba ko alama ka zanto cikin irin masu fitsari a kwararar nan kowa na kallon su. Ba mutunci a cikin wannan lamarin ko alama. Kaga dai a nan gurin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Mughira bin Shu'ba riƙe mun kokon nan, ya ce fan talaka, annabi ya tafiya sa hatta tawara, har sai da ya bace ne daga nisa. Fa qada hajatahu, sannan biya bukatun sai dawo. Kaga sai qada hajatahu, bai san ko me yayi ba. In ko mutum kusa da kai yake, ai za ka san ko me yayi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya dace ga wanda zai je biya buƙatarsa Ya yi butar nesa nesa.
In ya ga dama ya barta a kusa da shi, in ya ga dama ya tafi da ita kusa da ya barta masa da shi, duk wanda ya yi. Akwai inda za ga annabi ya tafi da abin kusa da shi, akwai inda za ga kuma ya ajiye ta a wuri, sai da je ga biyan bukatun sa ne ya ɗauka amfani da ita. To amma ya danganci su irin tufafin da suke sawa a data. Kaga tufafin da suke sawa ba wanduna ne irin nawa ba ne yanzu, irin zani ne da suke ɗaurawa a kugun su, wanda dan mutum ya je ga bukatun sa ya taso ba zai ɓata wannan zanin ba har zuwa lokacin da zai ɗauki buta, ko kuma ya kasance annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da dutse a kan kafin ya zo ɗauki ruwa ya amfani da shi. Domin akwai inda za mu zo inda ake magana abin nan a istijmar. Ka fahimta da kyau? Wa alaikum salam.
Idan na kamar da aka yi bayani, kamar kuma hadisin da yake
Eh. Eh.
To kamar sai 'yan yara ne ya halatta su je gani kamar yadda ake cewa.
Ya ainihin gurin su ba yara ba ne ba. Anas dan Malik yaro ne ƙarami? Ai ba dan ƙaramin yaro ba ne ba. Kuma ai ba su tsaya tare da shi ba. Menene kuma hadisin ya faru? Yace yadda kullu qala'a ta'amilu ma ana shi yana shiga su kuma suna riƙe da butar a waje, ai ba ciki suka shiga tare da shi. Ka fahimta da kyau?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kamar hadisi da akan ce da ifi da kuma rafi. Shi da ifin hadisi za su malam a nan kan faɗi maganan ba ne ko kuma a wanda ya kawo ne ba a irin kamar ko kuma maganan ko kuma ya gane shi da fahimta.
Yanzu wannan kaga aiki ne wato sabo ƙwarai da gaske. Fayyace wannan ka'idar a halin yanzu. Hadisi da ifi ka gane ko wanda ba tabbacin annabi ya faɗa. To amma ba ka dingina masa magana sai da kake da tabbas. In tsammani ne ba ka tabbata ba ka to hadisi da ifi ba tabbaci na annabi ya faɗa. Akwai hadisin da ifin da yake ba ai da an tabbatar da faɗa ba saboda wanda ya kawo shi makarici ne, kawai an san ƙarya wa annabi. Akwai wanda zai karya kuma ya zo faɗa da kansa. An gane ko? Akwai wani zindiki da zai shiga musulunci da baki ya ta kawo hadisai da ifai ya zo jingina, da aka kama su da ƙarshe za a yanke masa hukunci, ya ce ko yanzu ko kashe na muku biyar hadisai 4000 ne kirkiro na ƙarya suna nan musulmai suna ta aiki da su suna kwafa. To duk yana akwai rubuce-rubuce da aka su don fayyace su. عن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا اللعانين الذي يتخلى في طريق الناس أو ظلهم. رواه مسلم. وزاد أبو داود عن معاذ رضي الله عنه: والموارد. ولفظه: اتقوا الملاعن الثلاثة: البرازة في الموارد وقارعة الطريق والظل. ولأحمد عن ابن عباس: أو نقع ماء، وفيهما ضعف. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن كربو حديث لدى ابو هريره الله تبارك وتعالى قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يقول من الله ياتي: اتقوا اللعانين، ko nisanci ababen da ke jawo la'ana guda biyu, ko nisanci ababen da ke yawan jawo wa mutane la'ana guda biyu. Na farko, alladhi yatakalla fi tariqin nas, wanda zai je ya biya bukatansa akan hanya da mutane ke wucewa, ya ce zai bawali ko bayan gida a wajen. Kaga duk wanda ya zo gani sai ya la'anci shi, sai ya Allah wa da shi. Annabi suke ku nisanci wannan. Na biyu, au zillihim, wanda ya sami inuwa da mutane ke zama ƙarƙashin wata itaciya ko ƙarƙashin wata katanga, ya je biya buƙatar sa a wajen. Kaga duk lokacin da mutane suka bukaci irin wannan, sun zo za su huta su ga abin nan, sai sun la'anci wanda yi. To annabi ce ku nisanci waɗannan wurare. Kaga kenan yana daga cikin ladabba na biyan buƙata, kar ka yi wa mutane akan hanya, kar ka kuma inuwar da mutane suke zama. Inuwa dan za a amfana da ita. Shi yasa ko da yanzu ba ga mutane a wajen ba, ka sa ran wata rana wani zai buƙaci ya huta a wajen, don haka ka nisanci inda inuwa take. Ina ga an fahimta.
Salamu alaikum.
Bari in karasa hadisin tukuna.
Ka san wannan ba yawan masu la'anan nan mutane ne ko kuma
Mutane, domin Allah amin mutane kenan. Na mutane su mutane su ne ke la'anta, dan ya ce allazi takalla fi tariqin nas aw zillihim. Wa zada Abu Dawud an Mu'adh radiyallahu anhu. Abu Dawud ya ƙara bayani a cikin riwayan hadisin sa da ya karɓo daga Mu'adh.
Wal mawarida ya kawo lafazin al mawarid, wanda lafazin al mawarid jam'i ne na kalmar al mawrid, wanda kuma kalmar al mawrid tana nufin wato dukkan wani wuri inda ruwa ke taruwa, mutane su tafi su je su ɗebi ruwan nan ko su je su shayar da dabbobinsu, kamar tafki ko wani kududdufi ko wani rafi, shi ne ake kira almawari, mutanen wurin da mutane ke gangarawa don su ɗebi ruwa ko su shayar da dabbobin. Wato annabi ya kara ya ambata wa mai kenan uku kenan, wato ka nisanci kan hanya, ka nisanci kuma inuwar mutane, ka nisanci kuma wurin da mutane ke ɗiban ruwa ko inda suke shayar da dabbobin su wannan ruwa, ka nisanci wannan waje, shine almawari. Wa lafzuhu, lafzin hadisin Abu Dawud shine ittaqul mala'ina salasa, ku nisanci wuraren da ake la'antar wanda ya wani abu a wurin guda uku. Na farko albaraza fil mawarid, mutum sai zai je biya bukatarsa a mawarid, mawarid jam'i ne kamar da na faɗa. Na biyu kuma wa qari'atu tariq, tsakiyar hanya. Na uku wa zilli, da kuma inuwa. Idan an ce albaraz, wato wurin da mutum ke nesanta ya bar mutane, to shi ne da kalmar albaraz abin da take nufi kenan, wurin da za ka fita can ka bar mutane ka zo ka killace, wurin killacewa shine albaraz. To amma daga baya sai kasance ana amfani da kalmar albaraz ga bayan gida, shine ce albaraz fi tariq fi abin nan fil mawari.
Salamu alaikum.
Na
Malam, game da hadisin da aka karanta na baya, game da mutum ya nesa da jama'a.
eh.
Ni ma'ana ina tafiya sai matsuwa ta kama ni kamar na fitsari haka. Akwai katanga, ina iya yi a tsaye saboda in na sunkuya kamar na tsuguna za a ga al'aura ta.
Hadisi zai zo, ina jin nan gaba, ban gani ba ko zai kawo shi a nan gaba cikin wadansu babuka dangane da maganar yin fitsari a tsaye. Ya halatta ko bai halatta ba?
Malam ta irin wannan
Ya halatta. Asalin yin fitsari a tsaye ba wanda kuma bai halatta ba. Akwai hadisi cikin Sahih Muslim, hadisin Aisha ne take cewa duk wanda yake annabi ya fitsari a tsaye ya yi annabi ƙarya. Malamai suka ce ke abin da kika sani kika faɗa kenan. Su sauran hadisan sahabbai da suka gani kuma su ma sun faɗi nasu. Man alima hujjatun ala man lam ya'lam, wanda ya sani hujja ne kan wanda bai mai ba bai sani ba. Hadisin da ya tabbata kan fitsari a tsaye kuma yana nan cikin Sahih Muslim, hadisin Huzaifa ibn al-Yaman, kaga shi ya gani kiri da mutum. Ita kuma ya ta ce bai ba, suka ce ke biki gani ba haka biki faɗa ba, wanda ya gani kuma ya faɗa. Ba haka wani ba. Suka ce ai
Ba irin wannan tafiya ɗin wanda mutum zai kada ya tsoron shi idan ya irin wannan irin haɗu haka aka yi.
farko ƙarin bayani akan maganar bawali a tsaye. Magana akan bawali a tsaye ko bawali a tsugune, wannan ya danganci inda za ka yi. Akwai wurin da yi a tsaye shi ne ya fi tsaftace tufafinka, dai idan ka tsuguna za ka ɓata tufafinka. A irin wannan wuri yi a tsaye shi ne ya fi dacewa. Akwai wurin da yi a tsugune shi ne ya fi dacewa, don idan kai a tsaye wurin na da fako, yana da tsandauri, zai rinka fallasawa jikinka. A irin wannan wuri yi a tsugune shi ya fi dacewa. Shine bayanin malamai in suka tsara wannan hadisan. Sai kuma suka ce sai abin da za ka kiyaye kuma shine idan mutane a urfin garinku ba a saba fitsari a tsaye ba, duk wanda ya tsaye sunan shi arni, to dan ka ce masa arni sai ka je ka tsuguna. Sai sun fahimci addini an karantar da su, ka killace wani wuri a daji kai kayan ka tsaye, ka shiga wani ɗakin gidan kai kaɗai kai kayan ka tsaye, ba ruwanka da su. Amma tun da fili ne za su san ko a san ka a ce ai ya zama arni. Da hadisai ne cikin musulmi, amma mutane tun da ba su karatu ba su ba ruwan su kawai.
Malam, mata ba.
ولأحمد عن ابن عباس أو نقع ماء. ولأحمد عن ابن عباس أو نقع ماء. إمام أحمد shi ya ƙara wani abu na gaba da ya kawo a nisanci ababai guda uku: albaraza fil mawarid wa qari'atu tariq wa dhilli, sai ce aw naqa ima'in, ko wato ainihin tafki wurin da ruwa ke taruwa, naqa ima'in wurin da ruwa ke taruwa. Wa fihi ma babu Ibn Hajar ke a wannan riwaya ta Ibn Ahmad da kuma riwayar da take kafin ta Abu Dawud akwai da'ifanci a tattare da su. Sai dai abin da yake tabbatacce shine riwayan Abu Dawud ta tabbata, ta inganta, malamai sun inganta ta, malaman hadisi da dama ban da shi Ibn Hajar din. Malaman da ba shi ba sun inganta ta kuma suna da yawa, sun fi shi yawa, sun kuma fi shi hujja. Na
Amma
eh.
Almawar ɗin nan da kuma ƙasar mata.
Ba bambanci. Wannan kenan cewa wato su mata ya halatta su ya tsaye ko ba ya halatta su ya tsaye ba. A ƙa'ida na musulunci ya yan uwa, ku ɗauke ta a matsayin ƙa'ida, duk abin da ya shafi maza ya shafi mata, illa ma dalla dalilu ala tasbih, sai in dalili ya zo ya ware su daban, sannan za ka ba su sabon hukunci na su. In ba haka ba ana ƙyale su ne gaba ɗaya. Suka ce abin da ya sa dukkan umarni na cikin Alqur'ani galibi maza ake fuskanta da shi, to amma za ka samu matsala. Ya ayyuhal ladina amanu, wannan amanu wawu ɗin nan ba wawu jama'a sun zukur bace ba, mata sun shiga cikin wasu gaba. Idza qumtum ila salati, qumtum a nan gurin min ɗin nan ba damir ba ne na jama'a na mazaje, mata sun shiga kuma su gaba. Tagsilu wujuhakum wa aydiyakum, ba ce wa aydiyakum da ba, ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum, ba ce bi ru'usikum da, wa arjulakum, ba ce ba arjulakum da, ila ka'bayn. Wa in kuntum junuban, inda mata ne ta ce wa in kuntunna junuban fatahharu, da ta ce fatahharna. Wa in kuntum marda, inda mata ta ce wa in kuntunna. Kaga kenan duk abin da ya shafi maza ya shafi wa mata, sai in dalili ya zo ya ce banda su sanan zaka ware su. An fahimta ku? Wannan shine ka'ida. Suka ce duk umarni cikin Qur'ani ko na hadisi da ya zo akan maza to mata sun shiga ciki, amma wanda ya zo akan mata maza ba za su shiga ba. Kuma da kyau dan idan an bambance su an ce kaza to kaga maza. Allah ce wal mutallaqat, waɗanda aka haihu, waɗanda aka saki, ya tarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun, za su yi dako ba za su yi aure ba har sai sun yi jini uku ko tsarki uku. To zuwa kenan mata kaɗai. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana amlahunna, aka ce masu juna biyu, sai su masu juna biyu mata kaɗai. Ajaluhunna an yada'ana hamlahunna, duk abin da ya shafi mata to maza ba za su yi gaba, amma abin da ya shafi maza to mata sun shiga. Wannan ka ɗauke ta ka'ida a duk inda ka ga wani nasi na Qur'ani ko na hadisi. Duk wanda ya da'awar ban da mata sai ka ce to kawo dalili, sabuwar da'awa ce tun tana buƙatar dalili. Faɗin.
Dalilin malam ba ta za mata su
A'a. Gane matsalar wannan matsala ce ta mun yi bayani ai. Idan yanayin tsaye shi ne zai fi tsaftace jikinka ba za ka ɓata jikinka ba, ya dace ka tsaye shi fi dacewa. Idan yanayin ya tsugune shi ya fi dacewa ba za ka ɓata jikinka ba, haka an halatta maka, an halatta maka wancan, an halatta maka wancan. Ba wanda yake zai isa kai wancan, ba wanda yake haramun da ke wancan. Abin da ake buƙata menene za ka yi wanda dai za ka samu fitar da wannan rara ta abin da baka da bukatarsa, shine ruwan da ya da zuwa kan buƙatar jiki, ba shine bawali ba. A wanda kuma aka turo to ji ba da amfani, ya za ka yi ka fitar da shi lami lafiya ba kuma tare da ka bata jikinka ba, shi ne ake buƙata. A tsaye ne, a kwance ne, a tsugune ne, mutum zai kayan sa wannan ya tafi. Wa akhraj at-Tabarani an-nahya an qada'i al-hajati tahta al-ashjar al-muthmira wa dhiffati an-nahr al-jari min hadith Ibn Umar bi sanadin da'if. Yace Imam at-Tabarani ya rawaito hadisi wanda ya ƙunshi an-nahya an qada'i al-haja, yin hani dangane da biyan buƙata tahta al-ashjar al-muthmira, ƙarƙashin bishiya wacce take mai 'ya'ya, saboda mutane na buƙatar 'ya'yanta, don haka ba za a je a biya buƙata wajen ba. Wa dhiffatin nahar al-jari, ko gabar korama da ke gudana. A dhiffatin nahar, gaba ta korama, aljari mai gudana kenan. Duk mutum ba zai wannan ba. Tabarani ya kawo wannan min hadisi Ibn Umar, a hadisin Abdullahi dan Umar bi sanadin da'if, da sanadi da'if. Wannan kan sanadin sa da'ifi ne, sai dai abin da ya nuna zai iya shiga ƙarƙashin hadisan da suka gabata baya din.
Wa an Jabir qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, Jabir dan Abdullah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya lokaci ya wuce a cikin mun ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza taghawwata ar-rajulani, idan mutum biyu suka nufin biyan bukatan su ta bayan gida, fal yatawara kullu wahidin minhuma an sahibi, to kowanne ya koyewa dan uwansa, wato wannan ya nausa yayi gabas, wannan yayi yamma, da zan sun rabu da juna, kar su tsaya kusa da juna suna yi suna hira. Wala yatahaddasa, kada su rinka yi suna magana, fa inna zalika, fa inna Allah yamkutu zalika, Allah ta'ala yana kin haka, yankutu ala zalika, Ubangiji ta'ala yankutu wato yana nuna kiyayyarsa ko yana nuna fushinsa ala zalika akan wanda suke aikata haka. Wannan hadisi rawahu Ahmad wa sahahahu Ibn Sakan wa Ibn al-Qattan. Imam Ahmad ya rawaito shi, Ibn Sakan ya ce hadisi ne sahihi, haka Ibn al-Qattan ma ya ce sahihi ne, hadisi ne sahihi, amma shi Ibn Hajar ya ce hadisi ne da'ifi. Ya ijtihadin sa da'ifi ne, su kuma ijtihadin wancan sahihi ne. Da haka in ka tattara maganganun malamai za ka iske cewa hadisi ne sahihi. An gane ko? Saboda wanda ake ganin cewa shine sanadin da Ibn Hajar ya zaki fantar da hadisin da shi shine Yahya ibn Abi Kathir, wanda shi wanda Yahya ibn Abi Kathir Imam Muslim da Imam Bukhari duk sun kafa hujja da shi. To ya Ibn Hajar zai rushe mutumin da Amirul Mu'minin fil hadisi ya yarda da shi, shine Imam Bukhari. Haka suke ce masa Amirul Mu'minin fil hadisi, sarkin mummune a duniyar hadisi kenan Muhammad bin Ismail. Da haka dai hadisi ne sahihi. Ina ganin saboda yadda lokaci ya ga sai mu dakata a nan gurin. A abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada akai, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta'ala ya ce mana. Wa alaikum salam. Ga waɗansu tambayoyi a rubuce, ku bari in karanta su tukuna. Abin da wannan ke cewa wai idan babu hadisi sahihi kan wata matsala sai hadisi da'ifi, shin za a iya yin aiki da hadisi da'ifi ko ba za a yi ba? An san wannan tambaya shine hadisi da'ifi iri biyu ne. Akwai hadisi da'ifi da'afun khafif, akwai hadisi da'ifi da'afun shadid. Sai hadisin da raunin sa ya tsananta ba a aiki da shi ta kowace irin hanya, amma sai hadisi mai da'ifanci, da'ifancin da bai tsanani ba, to idan ya samu wani hadisin da ya gaza masa za a yi aiki da shi. To akwai matsala da malamai ke cewa hukumar amal bil hadisi da'if, sai suna cewa shi hadisi da'ifi ko da mai tsanani ne, waɗansu suna ganin a iya yin aiki da shi a cikin abin da ba aqida ba, ba halacci ko haramun ba, cikin fadail amal, waɗansu ayyuka dai haka na farla ko targhib ko tarhib ana iya aiki da shi. To amma waɗansu kuma suka ce ba za a yi ba. Gaskiyar al'amari za a aiki da hadisi da'ifi ta kowace hanya, ko da waɗanda suka ce za a yi sun kawo sharuɗa waɗanda suka ba za su iya tabbatar da su ba. Suka ce sharaɗi na farko, kar ka ɗauka cewa annabi ne ya faɗa. Yau me amfanin ya aiki da shi kenan in ɗauka cewa da annabi ne ya faɗa ba? Sharaɗin farko kenan, kar ka ce daga annabi. A yau me amfanin yin aiki da shi kenan? Sharaɗi na biyu kuma suka ce ya zanto abin da hadisin ya nuna da ma san ko ba hadisin ya iya shiga ƙarƙashin wata aya ko ya shiga ƙarƙashin wani hadisin daban ingantacce. To kaga wannan kuma me amfanin wannan kenan? Sannan kuma suka ce kar da ifancin sai tsananta, kar kaza. Yasa suka ce su waɗanda suka ce ba za suka ce duk wanda ya ce a yi da wannan sharuɗa to ya kawo wani hadisin ya aiki da shi kuma ya karɓi sunan hadisi. Dan da zaran ka ce ba daga annabi ba yake, ka ga bai zama hadisi ba. To idan zaka aiki ko ka aiki da me kenan? Ya zama tufka daga wara kenan. To wannan shawara sai bayar, tun da shawara sai ya bari sai na je gida na karanta a natsi, gobe sai in ba shi ansa akan shawarar sa kenan. Dan na ga takardar tana da dan faɗi ya gabo. Eh to. Wa alaikum salam.
Malam, to dangane da bayanin da aka mana jiya kan alwala.
Eh.
Misali, mutumin da ya tashi ƙarfe 3 da dare ya yi alwala ya ci gaba da nafi har lokacin sallah ya gabato.
Eh.
Wannan alwala za ta iya wadatar da mutum ya je sallan farilla da ita?
Hadisin na gaba za mu zo kansa. Akwai hadisin da A iya kalato wannan ƙarƙashin sa. Jiya na an yi magana ce za mu zo kansa, mu zo kansa ba yau. Bi idnin Allah ta'ala gobe za mu zo ta kansa. A cewa a alwalar da kai na kula da ita shin ya halatta kai farilla ko bai halatta ba. Abin da dai muka sani shine ba za a yi ba ko kamar waɗansu daga cikin malaman mazhabar malikiya. Nan gobe insha Allah ta'ala. Na'am.
Maganar shiga bayan ɗaki.
Eh.
Addu'a dai ba ta tabbata wajen fitowa ba.
Wajen fitowa sai mutum ya fito da kafar dama, in ya fito da kafar dama sai ce gufranaka, shikenan. Gufranaka wannan ya inganta. Amma cewa alhamdulillah alladhi azhaba anni al-adha wa afani, wannan hadisin bai yi. Abin da ya tabbata kawai da annabi ya suna cewa gufranaka. Na'am. Wannan hadisin da yi. Gufranaka yana nufin muna neman gafaranka. Masdari ne mansubun fi'l muqaddar. Wannan
Malam, game da hadisin da aka magana a cikin shiga bayan gida, ya gwada kenan cewa mutum ba zai magana a cikin bayan gida ba.
A'a, ba wanda zai karanta magana a bayan gida.
An ce to kada yi magana.
Wala ya tahaddasa ƙarfi su biyu lokacin da suke biyan buƙatar su. A ko bambanci tsakanin magana lokacin da mutum ke cikin biyan bukatarsa da kuma lokacin da kawai da yana cikin banɗaki.
Ina da lokacin da ke cikin biyan buƙatar, misali a waje, yana gida ne, sai wani a waje, a wajen bayi, a wajen bayi kenan.
In yana cikin biyan bukatarsa ba, wanda abin da yake nuna kenan. Amma in wanka yake fa, eh, zai iya magana. Ya ce sabulu ya kare, ku miƙo mun sabulu. Ba ya halatta ya magana. Wannan akwai hadisi cikin Muwatta ma na Imam Malik da yake nuna haka. Ko ruwa ya kare, ko zai aike daga ban daki yayi magana yana cikin wanka, ya halatta. Rigima akai tsakanin Abdullahi dan Abbas da wani wan Allah kan cewa mutumin da ya ihrami da haji ko umara ya halatta yayi wanka, idan yayi wanka zai wanke kansa ko ba zai wanke ba? Dan suna ganin wani in ya wanke kansa gashi ya zuba kaza za ta faru. Da aka yi rigima sai aka ce to a je a raba gardama. Sai suka je wajen Abu Ayyub al-Ansari dan ya raba musu gardama. Suna zuwa shi kuma yana wanka. Suka ce ga abin da ya faru, mun yi rigima, wai mai ihrami zai wanka ko ba zai ba? Sai ya daga kansa haka ya fito, don akwai yar katanga da ta kare tsakanin su ko kyalle da ya kare tsakanin su, sai da idan ya miƙe tsaye za su gaishe, in yana duke ba za su gaishe ba. Sai ya miƙe tsaye, sai ya ba wani bokitin ruwa, ya ce zuba mun a kaina, aka zubo masa. Ya haka da gaba da gashin sa ya baya da shi, ya ce haka na ga annabi ya yi da ido na bayan yana cikin ihrami. Kaga fatawa har ban daki kenan. Na ya koma ya cigaba da wankan su, so masu fatawa suka tafi, shi kuma ya cigaba da wankan sa kenan. Fatawa ma ba ma magana ba, fatawa ma ya ban daki. Wala da ya maki.
Batun maganan abin, batun maganan rubutun alaƙin nan. Suna kawo aya cikin suratul Rum ko Ankabut, wala taqutu bi yaminika idan lartaba al-mubtilun, akan cewa wannan shine dalilin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A wannan ayar ai ba ta goyi bayan su ba. Mai ayar take cewa wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la taqutuhu bi yaminik idan lartaba al-mubtilun bal huwa ayatun bayyinat fi sudur alladhina utul ilm wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. Qur'anin da ya zo da shi ne ake kariya. Su kafiran Makka suka ce iftarahu, kirkiro shi. Sai kuma Allah ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, kafin a saukar maka wannan littafin da can baka taba karanta wani littafi ba. Wala taqutuhu bi yaminik, baka taba rubuta wani littafi ba kafin saukar maka da Alqur'ani. To sulhul Hudaybiyah kuma a shekara ta nawa kai? Ba shi kenan ba. Yayi wannan rubutu ne kafin sauko masa da Alqur'ani ko bayan sauko da shi? Bayan sauko da shi da shekaru. Kaga ayar inda ta nufa daban, kuma wannan magana in rubutu kuma inda ta nufa kuma daban. Shi nan gurin Ubangiji na kore ya zanto annabi ya iya rubutu kafin saukar da Alqur'ani, ko ya taɓa karanta wani littafi kafin saukar da Alqur'ani, ko ya taɓa yin rubutu kafin saukar da. A ce ya taɓa yin wannan a da tun kafin ya zo a turo shi annabi, da sai su ce eh to dama abin da ya taɓa koya ne a da shine yanzu ya faɗa. To amma mutumin da bai taɓa yin wannan ba sai kuma ya zo muku da shi, ya nuna kenan wahayi ne, ya nuna mu'jiza ce, domin wanda bai taɓa yawo ba zai iya yin sa ba. To duk wannan shine abin da Allah ke bai Qur'ani kariya da shi, dan su suna ƙoƙarin su ce wani ne ya koyar da shi, ko su ce malaman Yahuda suka sanar da shi. To shi kuma tarihin annabi tun da ya tashi a Makka yake, Bai taɓa fita ya fita daga cikin environment ɗinsu na Larabawa ba har aka turo shi musu. Duk kisoshin da kuke ji a cikin sira cewa annabi ya yi tafiya zuwa ƙasar Sham harkar kasuwanci da amminsa Abu Talib, wai ya je ya zauna a gindin wata itaciya ta bushe da sai ta yi ganye, yana tafiya girgije na masa inuwa, duk ba su asali. A tarihance annabi bai taɓa fita daga environment ɗin Makka ba har aka turo shi manzo sannan ya fita. Da ya taɓa zuwa Sham zai haɗu da Yahudawa kenan, zai haɗu da Nasarawa kenan. Daga baya in yi da'awar annabta sai a ce su ne suka koyar da shi. To sai Allah ya kaddara bai taɓa zuwa ba, kamar yadda nassi ya nuna. Amma wannan duk kutubun sira waɗanda suke bukatan tacewa sai su ce an yi wannan da sauransu, kisoshi waɗanda suke bukatan tattace su haka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wala ya zama ɗauki fasarar nabiyul ummi.
Annabiyul ummi, al-ummi wanda yake baya rubutu, wanda ya koyi ilimin sa. Asalin kalmar al-ummi dai jahili shine al-ummi. Da haka Allah ya siffanta ka ila yawm الدين. Bayan haka yamma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na 16 ga watan Zulhijja a wannan shekara ta 1418 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallam, don ci gaba da wannan darasi na Bulughul Maram, wanda a jiya idan ba a manta ba muna cikin babin adabu qada'il haja, babu adabi qada'il haja, haka ne ko? A jiya mun tsaya ƙarshen hadisin Jabir ɗan Abdullahi, wannan kuma shine darasin mu na 10 a wannan littafi. Yau kuma za mu tashi hadisin Abu Qatada. Malai ce wa an Abi Qatada radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يمسن أحدكم ذكره بيمينه وهو يبول، ولا يتمسح من الخلاء بيمينه، ولا يتنفس في الإناء. متفق عليه واللفظ لمسلم. عن أبي قتادة، an karbo hadisi daga Abu Qatada al-Ansari, Allah ya kare ta gare shi, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah tabbata gare shi ya ce: la yamassanna ahadukum dhakarahu bi yaminihi wa huwa yaqul. Kada ɗaya daga cikin ku ya shafi gabansa da hannunsa na dama yayin da yake bawali. Kada ɗaya daga cikin ku ya kama al'auransa da hannun dama lokacin da yake yin bawali. Annabi ce kar wanda ya haka. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wala ya tamassa bil khala'i bi yamini. Haka kar mutum ya shafi najasa da hannunsa na dama. Wato mutum zai kama ruwa zai yi tsarki, to kar ya shafi najasa da hannunsa na dama, sai dai ya shafe ta da mai hannun hagu, da shi da ake gusar da najasa. Kun gane ko? Wala ya tanaffas fil ina'i. Haka kar mutum ya yi numfashi a cikin kofin shan ruwa ko kokon da yake shan ruwa ne. Ababe guda uku na annabi ya hana. Ababe guda uku. Abu na farko, kar mutum ya kama gaban sa da damansa. Abu na biyu, kada mutum ya shafi najasa da hannunsa lokacin da zai tsarki, kar ya shafa da hannun dama sai dai hannun hagu. Abu na uku kuma, wato kada mutum ya yi numfashi a cikin kofin da yake shan ruwa ko kokon da yake shan ruwa. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim duk suka ruwaito shi. Lafazin na Imam Muslim ne. Wato wannan na nuna mana ɗaya ne daga cikin ladubba na biyan buƙata lokacin da mutum ya je abin nan, kar mutum ya kama gabansa da hannunsa na dama. Ladabi ne da musulunci ya baka, kar kai wannan. Sannan kuma kada mutum ya ce zai gusar da najasa din wankewa da hannun dama sai dai da hannun hagu. Wannan ma ladabi ne daga cikin ladubba na qada'il haja wanda addinin musulunci ya talaka. An fahimta ko? To waɗannan ababai guda uku annabi ya yi hani, domin la a nan gurin la ce annahiya, la yamassanna, haka kuma la yatamassah, haka kuma la yatanaffas. Dan haka ne dukkan fili mudari idan ma da la din ta shiga ciki sai zanto majzumun mai jazma a ƙarshe, dan Allah maka la ce ta hani. To hani daga annabi sallallahu alaihi wa sallam ko dai ya zanto yana fa'idantar da haramci ko karhanci. Da haka sai malamai suka maganganu guda biyu. Waɗansu suka ce Ababen nan guda uku da annabi ya hana, duk wanda ya kuskure ya aikata ɗaya daga cikin su ya aikata haramun, yana buƙatar istighfari, yana buƙatar ya tuba dan Allah ya yafe masa. In ko ba haka ba, a danke shi da azaba daidai laifinsa. Kun fahimci wannan da kyau? Ya ce zai kama gaban sa dama ko ya ce zai numfashi a cikin kofin shan ruwa ko kokon da yake shan ruwa. Waɗansu suka ce hanin nan da annabi ya yi, ɗauke saƙon da yake ɗauke da shi sako ne na karhanci, makaruhi ne mutum ya aiwatar da ɗaya daga cikin ababen nan da aka hana, amma idan ya riga ya aikata baka cewa ya kai girman haramci, sai dai karhanci. Ra'ayin farko shine ra'ayin mazhaban zahiriyya, to Ibn Hazm Zahiri a nan suka tafi, suka ce hani ne da yake fa'idantar da haram. Ra'ayi na biyu kuma shine ra'ayin jumhurin malamai. An gane ku? Lafazin nan kuma na Imamu Muslim ne, amma hadisin da Imamu Bukhari da Imamu Muslim sun rawaito. Ma'ana ka ga ladabin shan ruwa kenan ma sai da musulunci ya koya mana. Lokacin da kake riƙe da kofi ko kokon shan ruwa, idan kana cikin sha numfashi ya kama ka, sai ka sauke shi daga bakinka, ka yi numfashinka, sannan ka sake ka ka sha. Shi sa aka ce annabi na shan ruwa cikin numfashi guda uku ne. Idan aka ba shi kofin ruwa ko kokon shan ruwa, idan ya kama ya sha sha numfashi ya kama sai ya tsaya, sai sake kama ya sha, idan ya numfashi guda uku to ya koshi kenan, sallallahu alaihi wasallam. Har shan ruwa sai da musulunci ya koya mana da shan ruwa ko
Yanzu da na zai kamar ya yana kan kwanta sai ya
Eh, wannan duk bai dace ba. A ce mutum ya da ya sai da mun kwalba yana sha, riƙe da hannun hagu yana sha, kuma ya sha sai da ya shanye gaba ɗaya, ya saba annabi saurare guda biyu. Sabon farko ya riƙe da mai hannun hagu, sabo na biyu ya shanye kwalbar da numfashi ɗaya, ya kamata numfashi nawa? Allah kalla uku. In a tsaye ne kuma ya saba annabi yare guda uku, da annabi ya hana shan ruwa tsaye. Ya zauna ko? To. Ka iya cewa ka ga waɗansu hadisai da aka ce an sha a zaune, ka ga hadisan da aka ce an sha a tsaye. Hadisan da duk suka zo suna maganar shan a zaune suna maganar aikin annabi ne, wanda suka ce kar a sha a tsaye kuma umarni ne daga bakinsa. Idza ta'arada al-qawlu wal fi'lu ayyuhuma yuqaddam, ka'ida ce daga cikin usul. Suka ce aikin annabi ya aikata kaza, magana sa kuma sai ta ce kar a yi kaza, to aikin sa ya ce kaza, magana sa kuma ta ce kaza, kishiyar abin da ya aikata, wanne za a gabatar a wurin yin aiki? Al-qawl aw al-fi'lu? Al-qawl, saboda al-fi'lu ya hatamilu an yakuna fihi al-khususiyya, sai yau khususiyya. Al-qawl fa umarni ne daga bakin sa kenan, sallallahu alaihi wasallam. Har annabi ke cewa da ya ga wannan shan ruwa a tsaye, ya ce na hana ku shan ruwa a tsaye, ka ki sha, yanzu za ka so kana cikin shan ruwan nan, eh, ka ki dainawa, yanzu za ka so kana cikin shan ruwan nan mage ta zo ta tsoma ma baki ta sha tare? Yace ba zan so ba. Yace to wanda ya fi mage zama sharri zai sha da kai in kana sha tsaye, shine ke ba. In kana sha tsaye shi ma sai da so ta baki ta sha sha tare. Haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Wa alaikum salam.
Coca-Cola idan mutum yana sha ƙarƙashin gas bayan yana
Shi kenan ya tsanin ba shi da yawa ba laifi saboda ƙarfin gas ɗin Coca Cola ko 7 Up ko dukkan wani dangin kayan sha mai gas da ƙarfi. Wa alaikum salam.
Malam, kamar yanzu irin na ciwon hannu wajen yankan al'aura da
Idan mutum yana da ciwon, idan mutum yana da wata larura a hannun sa na hagu wanda ba zai iya sarki da shi ba, yana da kaga wannan larura. Ad-darurat tubihu al-ma'zurat. Ad-darurat tubihu al-ma'zurat, wannan kaida ce sananniya. Larura tana halatta wa mutum abin da yake haram. Yanzu cin motsi haramun ne, amma in mutum ya ji yunwa a daji babu abinci sai motsi, kaga halatta saboda larura. Wa an Salman radiyallahu anhu قال لقد نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نستقبل القبلة بغائط أو بول، أو أن نستنجي باليمين، أو أن نستنجي بأقل من ثلاثة أحجار، أو أن نستنجي برجيع أو عظم. رواه مسلم. وعن سلمان رضي الله عنه An karɓo hadisi daga Salman al-Farisi, Allah ya kare ta a gare shi, kale ya ce laqad nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce hakika manzon Allah tsira da muku tabbata gare shi ya hane mu an nastaqbil al-qibla bi gha'itin, mu ce za mu fuskanci al-qibla lokacin bayan gida aw bawli ko lokacin yin bawli, lokacin yin fitsari, annabi ya ce kuma fuskanci al-qibla. Aw an nastanjiya bil yamini, haka annabi ya hana mu yi tsarki da hannun dama. Aw an nastanjiya bi aqalla min thalathati ahjar, haka annabi ya hana lokacin da za mu yi tsarki da hoge mu kankare bauli ɗin nan, ya hana mu yi da dutsen da bai kai guda uku ba, lallai sai ya kai guda nawa kenan? Uku kenan. Aw an nastanjiya bi radi'in, haka annabi ya hana mu ɗauki kashin dabba mu ce da shi za mu kankare bauli kamar yadda muke yi da dutse. Aw azmin, ko mu ce za mu yi da kashi, duk annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam. Wato ita alƙibla ba a san mutum ya kalle ta dan lokacin biyan bukatarsa ta yin bayan gida ko yin bawali, ba zai fuskanci alƙibla ba, haka kuma ba zai juya mata baya ba. An fahimta ko? To shin wannan hukunci ya shafi wanda yake waje a dajin Allah ko har wanda yake cikin ban ɗaki wanda yake ginanne? Eh? Ya shafi wanda yake waje kaɗai, wanda yake ban ɗaki wannan tun da yana cikin wani abu a rufe shi kenan. Don sahabbai waɗansu daga cikin abin nan sun ga Abdullahi dan Umar bauli ya kama shi, sai ya kwantar da raƙuminsa, sai ya sa raƙuminsa a gaba ya kare shi daga mutane, sai ya fitsari. Lokacin da ya kuma ya kalli alƙibla ne, sai suka ce haba Abdullahi dan Umar, baka ji hadisin annabi ya hana kallon alƙibla yake yi kuma ba ga dabba a gabana ba, ai wannan da wanda suke fili yake. Ko da haka dan mutum na ban daki kaga babu komai ko ka kalli alƙibla ko ka ba ta baya babu komai, amma wanda yake waje ba ban daki ba, ba wani kango a gabansa, ba wata itaciya a gabansa, ba gini gabansa, to ba daidai ba ne ya ce zai fuskanta alƙibla ko ya ce zai juya mata baya. Kaga wannan ladubba ne daga cikin ladubba na qada'ul haja. Wato kai duk musulmi duk inda kake musulunci na burka yana tsara ma dokoki wajen ababen bi. An fahimta ko? Shi yasa wani yake cewa in musulmai suna buƙatar daular musulunci ta kafu, su kafa ta a kawunan su, sai su ga ta tsaya da kanta a cikin ƙasa. Yanzu duk wanda ya kiyaye wannan ladubban a garin musulmai, sai garin musulmai ya saba wanda garin arna. A kiyaye wannan ladubban kadai sai ga daular musulunci ta tsaya da gindin kasa. Amma waɗansu suna fahimtar daular musulunci ko shari'ar musulunci ko khilafa islamiyya takaitaccen abu ne da yake takaituwa wajen yanke hannun barawo in yayi sata, ko bulala ga mazinaci saurayi, ko jefe mazinaci magidanci. Sai su ɗauka wannan ne kaɗai shari'ar musulunci. Muna neman a tsayar mana da shari'ar musulunci, amma sai su fahimce ta a wannan tsokokin yanke hannun barawo. Wannan ba shi kaɗai ne shari'a ba, wannan kamar kashi ɗaya ne cikin ɗari na shari'a. Ayyukan ka na yau da gobe su ne shari'ar musulunci ɗin. Yin sallah guda biyar kuma a daidai lokacin su, aqimu salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl, da yin su cikin jam'i, wa aqimu salata wa atu zakata warka Umar raki'in, fitar da zakka, yin aikin haji, azumi daidai, mu'amala mai kyau tsakaninka da makwabta, tsakaninka da iyaye, tsakaninka da dangi, yayye, kanne. Ya kasance alal aqalli in ba za ka iya amfanar da wani ba da alkhairi, to ka kiyaye kai sharrin kai taɓa wani. Shi kenan ka kafa daular musulunci. In kai haka, na yi haka, muka yi haka, suka yi haka, to ai shi shugaba sai ya gudu da kansa. Amma da ya kasance shugaba zai zalunci kuma a goyi bayansa, kowa ya yi barna kuma a goyi bayansa, kowa kuma duk wanda ya zalunci kuma shine abin nunawa cikin gari, abin alfahari da shi. Duk wanda aka ce ya tara kuɗi ta hanyar barna, ta ce ai wani ai tun da aka dora shi akan mukami kaza ai ya samu alheri. Kaga fa mutane sun sa abin suna mai alheri, ai ya samu alheri, ai wani kan ba dama. To kaga ai duk jama'a da take wannan ai jama'a ta riga ta lalace, dan ma an ba su azzalumin shugabanni kuma sai su ce me? وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. Haka Allah yake mu dora azzalimai akan azzalimai yan uwansu, saboda zaluncin azzalimai sai mu dora musu azzalimai kuma su zalunce su kuma dai kuma. To ya za a yi kenan? Hikimar da ke cikin hana yin sarki Da kashin dabba ko abin nan wato ainihin a kashi, annabi ya ambaci wannan hikima a cikin wasu hadisan daban, ya ce kada ku yi tsarki da kashi domin kashi ɗin nan abincin yan uwanku ne aljanu. Kar ku yi tsarki da kashin dabba domin wannan ita ce ciyawar dabbobin yan uwanku aljanu. Kar ku bata musu, kar ku nijasta musu abincinsu. Kar ka ɗauka kashin za su ɗauka su ci haka. Duk kashin da kai ka gama amfani da shi ka jefar a juji, sai Allah ya sake hawar da nama a jikinsa don ƴan uwanka aljanu musulmai daga ciki su kuma su samu abinci. An fahimta ko?
Kenan malam, wajen zubarwa bai kamata mutum ya zubar a
Ya za ka zubar da ai ko da za ka zubar da shi, amma da kai ke tsarki da shi shine, amma dan ka zubar a wani wuri kuma na jisa ta jisa ne a kan ba laifin ka ba ne ba, amma kai da kanka ka abin nan shine aka hana ka. Eh. وللسبعة عن أبي أيوب رضي الله عنه. Kuma kun ji dai za a yi tsarkin dutse da duwatsu guda uku ne ko? Ko da ke waɗansu malaman sukan ce wai ba dutsen aka damu da shi ba, shafa aka damu da shi, shafa. Ko da dutse babba ne guda ɗaya, ka shafe ta nan ɓangaren, kuma can ɓangaren bai cike ba, ka karkata shi ka shafa ta can ɓangaren, ba biyu ba kenan, kuma ka karkata shi ka shafa ta can ɓangaren, suka ce ka biya buƙata. Amma dai nassin hadisi gashi an nassanji bi aqalla min salasati ahjarin, ya ce salasati ahjarin, kaga ya kawo guda uku, dutse ɗaya ɗaya har guda uku. Da haka wancan kuma ijtihadi ne na malamai da suke cewa ko dutse ne ka jujjuya shi ta ɓangarorin sa guda uku. Na'am.
Malam, da wani hadisi wanda aka ce an kama kuma duwatsu guda biyu da wasu ɗaya ya jefa da wasu
Wannan ya tabbata an kawo annabi sallallahu duwatsu guda biyu da kuma kashin dabba ɗaya. Da aka kawo kashin dabba ko kashin kuma sai jefar da shi, sai amfani da duwatsun guda biyu. An nema an rasa sai guda biyu, sai a aiki da su haka. In akwai kusa dole a ɗauki uku. Na'am. Alaikum salam.
Malam, wannan yana nuna kenan cewar mutum zai tsarki na ruwa sai ya yi wannan uku ko kuma dai tsarki na dutse kawai.
A tsarki na dutse shine guda uku, na ruwa ko ɗaya kai abin da zai kusa da najasa kawai ake buƙata, ba iyakance maka ba. وللسبعة عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه: ولا تستقبلوا القبلة ولا تستدبروها بغائط أو بول ولكن شرقوا أو غربوا. وللسبعة malaman hadisi bakwai sun rawaito hadisi daga Abu Ayyub al-Ansari, Bukhari da Muslim da sauran. Abu Ayyub al-Ansari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: wala tastaqbilu al-qiblata, kada ku ce za ku fuskanci al-qibla, wala tastadbiruha, haka kuma kada ku juya ma al-qibla baya, bi gha'itin aw bawlin, lokacin bayan gida ko lokacin da za ku yi bawli, walakin sharriqu aw gharribu, sai dai ku kalli yamma ko ku kalli gabas. Sharriqu at-tashriq ai daga al-sharqu ne, al-sharqu ba mu rana ba. Gharribu at-taghrib kuma ai daga al-gharb ne, al-gharb kuma ba mu ba kenan. Wannan hadisi yana magana da mutanen Madina. Kun san geographically Madina tana arewacin ina? Tana arewacin Makka. Mutumin da ke Madina in zai yi sallah zai fuskanci alƙibla, alƙiblarsa tana kudu. An gane ko? Da haka sai annabi ya ce kar ku kalli alƙibla, kudu kenan, kar ku juya mata baya, ina kenan? Arewa. Sai sai me? Sharriqu aw gharribu. Wannan dangane da mutanen Madina da waɗanda suke alƙiblar su iri ɗaya da ta mutanen Madina. Amma mu ko ai ba za a ce sharriqu aw gharribu ba, wannan da su kaɗai ake. Hadisin mutanen Madina ne su kaɗai, wa man kana ala shakilatihim. Na'am.
Istinjayin nan akan maza ne halatta kawai ko da mata?
Yana magana akan wannan istinja'i, sarki na hoge, maza kawai za su yi ko har da mata? Kowa da kowa. Ya fi وعن عائشة رضي الله عنها قالت: إن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى الغائط فليستتر. حديث عائشة الله كاري تا أغريتا تتي النبي صلى الله عليه وسلم ياتي: من أتى الغائط، wanda ya je biyan bukatansa ta bayan gida, falyastatir, to lalle ya koya daga idanun mutane, kar ya tsaya inda mutane ke kallon sa. To kaga duk wannan inda za a yi wannan, da gari ya samu tsafta, unguwanni sun samu tsafta, kasuwanni sun samu tsafta, inda kowa zai kiyaye wannan ladabin. Wa anha, wannan hadisi rawahu Abu Dawud. Wa anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, an karbo daga Aisha, Allah ya kare da gare ta, tace lalle annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, kana idza kharaja min al-gha'ib, ya kasance lokacin da ya fito daga ban daki, kala sai ce gufranak, gufranaka. Wannan ita ce addu'ar fitowa daga ban daki. Akhrajahu al-khamsa, malaman hadisi biyar sun ruwaito shi, wa sahahahu Abu Hatim wal Hakim. Haka Abu Hatim da Hakim sun inganta shi a matsayin hadisi ne inganta. Da haka wannan hadisi ya inganta. Wannan shine ya inganta abin da ake faɗa in an fito daga ban daki, gufranak. In ba a ban daki ba ne, a fili ne, dama ka biya bukatan ka. Mun faɗa a jiya, lokacin da zaka tsuguna sai ka faɗi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Bayan ka gama ka daura wandan ka ka tashi kuma sai ka ce gufranak, tunda kai ba ban daki ba ne, a fili ne. Dan ko a ban daki ne, lokacin da ka fito ne kuma zaka faɗa. Ma'ana gufranaka, muna neman gafaranka, domin gufran ala wazni fu'lan masdari ne na ghafara yaghfiru gufranan. Idan an ce al-ghufran ya zanto gafara kenan. Ghufranaka ka ga maf'ulan bihi mansub ne li fi'lin muqaddar taqdiruhu natlubu ghufranak, muna neman gafaranka yawo. To shine sai malamai suke cewa me ya dangantaka tsakanin fitowa daga ban daki da neman gafara? Sabo mutum yi. Waɗansu malaman suka ce ai mai yiwuwa wajen shiga baka bi ka'idan da shari'a ta ce ba. An ce ka ce bismillahi allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, kila baka faɗa ba, to wannan laifi ne. To in ka fito sai ka ce gofara na kira, wannan an yafe maka wannan. Waɗansu suka ce a'a, lokacin da ka shiga ban ɗaki ai ka fitar da datti ne, rarar abin da ya rage a jikinka wani jiki baya buƙata, bayan jini ya ɗauka, komai ya ɗauki nashi rabon shi, jiki ya ɗauki nashi, rarar abin dan kare cutar da kai sai aka fitar da shi. To wannan kuma sai aka sunnanta ma wannan, kamar yadda aka fitar maka da rarar datti na jiki, to kai kuma ka rinka neman a kan kare maka zunubai da kake na yau da gobe, dan a sanatar da kai istighfari. Can ka tsarkaku daga dattin jiki, yanzu kuma kana neman datti kuma wanda yake na zunubi a ka tsarkaku daga shi dan ka samu tsarki zahiran wa batinan.
An ga mata wannan.
Na'am.
Warware mana bayan maganar masu zuwa ƙasar akwai mai yan tsari wanda in ya tafi ma yana waje in wanda guda uku suna zaman bai fitar masa.
Wannan ai mai larura ne, mai yan fitsari wanda baya tsayawa, ai wannan mai larura ne.
Na kuma samu kanshi na wani tsari kamar na san bibi irin.
Wa ya ce dole sai ya tsaya? Ai ba wanda yake musu dole sai ya tsaya, sai tsaya ne mutum ne yake da larura sai ya yi fitsari, ya ɗauki in dutse ko an tifa guda ka ajiye masa sai ya kare fitsarin mai tsaya ba, to ya za ka yi da shi? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Idan yayi da guda uku shikenan sai tashi ya alwala ya sallata haka, ko yana cikin sallah fitsari na daga sallar ta yi, saboda shi yana da matsala mai tashi ta daban. Dama shi sa aka ce hukuncin mai yayyan fitsari ba sai yayi ajiyar alwala ba, sai in lokacin sallah shigo sannan yayi, kuma yana yi ya tashi yayi ta. Ita sallah yana yin alwala sai tashi yayi ta, dan shi ba iya ajiyar alwala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dangane da wannan addu'a na Allahumma wannan na shiga bayan gida ɗin. Shin ya taƙaita ne akan yin bayan gida ko kuma kuna mutum wani?
Duk lokacin da mutum zai shiga ban daki don biyan bukatansa zai faɗa haka. Ko da wani abu ka manta a ban daki zaka je ka ɗauko zaka faɗa haka. Tunda abin bisa ana neman tsari ne daga aljanu, ko ban daki matattaran aljanu ne. Ka fahimta da kyau?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Man tambayar da maganar da kai bayan cewa yadda jama'a su haka za a shugabantar da mutanen aljanna shugabantar da su.
Ka san wannan fanabilar magana ce ba ta cikin sulhun darasin.
To, kwatankwacin kamar wannan, misali kamar yadda abu halin da ake faruwa a ƙasar mu.
To.
Sun ce to inda shugabanni suke mukaddara na iya yin wajen kare kaina.
Yadda suke kuma Allah ya musu haka.
A'a, ba a yadda ba a yi wa shugabanni mummunan addu'a. Ladubban musulunci ba a yadda ba da yawa a shugabanni mummunan addu'a. Yanzu tsakanin musulmi mai zalunci ta fuskar mulki ko ta fuskar meye da kafiri tsantsa, wanne goni? Ba gara musulmi mai zalunci ba, tunda wancan kafirci ai shine makurar zalunci a ban kasa. Bijire ma Allah ba shine makurar zalunci ba. Kafiran Maka ne annabi ya zo na yin addu'a, yana qiyamul layli, yana yin addu'a a kansu, yana cewa ya ubangi Allahumma shaddid waqa'ataka ala kaza, Allahumma kaza. Sai Allah ya saukar da laysa laka min al-amri shay'un aw yutubu alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun. Aka hana shi yin tahajjud a kansu. Tahajjud yake yana alƙalu sai yana la'antan kafiran Maka ɗaya bayan ɗaya. Allah ya saukar da aya ya hana shi. Annabi kenan wanda kai ba za ka haɗa shi da su ba, ya fi su salaha. Ai wai aka ce an cuci takobi, in aka ce kai takobin nan ya fi sanda kaifi, ba an zagi takobi ba ne wannan me ma haɗin su? Ma'ana a ce ma za a haɗa annabi da su kamar an zalunci annabi ne. Dan annabi shine mafi tsaftar masu tsafta, su kuma su ne mafiya dattin masu datti, amma duk da aka yi musu mummuna addu'a Allah ya hana shi. To ina ga mu idan muka ci za mu yi shugabannin mummuna addu'a? Suna zalunci tabbas, ko mu ma ɗaiɗaikun mutane talakawa ko wannan yin daidai na shi, ba haka ba ne ba?
Malam, za a yi addu'a Allah kare gwamnatin su.
Idan ka addu'a Allah kare gwamnatin su, wa kake da tabbas zai kawo maka
A samu wani canji ne.
Wani iri? Tun daga Najeriya take Najeriya, tun daga lokacin da ta fara lalacewa, ka ɗauko daga shekarar 1970 ko daga ɗauko daga 81, 82 zuwa yanzu, al'amuran suka yi ta lalacewa. An yi soja, an yi farar hula, an yi soja, an yi farar hula, kuma kai a Najeriya ba ka da na uku. Ba haka ba ne ba? Ba ka da wani shugaban da kake sa ran ya zo wanda ba soja ba, ba ka da wani wanda kake sa ran ya zo wanda ba farar hula ba. To sojan ka ga rawarsa, farar hular ka ga rawarsa, kuma kowanne ya maka barna. To idan aka karye wannan kuma sai a kawo maka wa wani soja, wani farar hula. Wato idan kuka lura, abin da mutane ba sa ganewa ba wai ɗaiɗaikun mutanen da ke shugabanci ba ne barnar ba, system ɗin. System ɗin sai ka tuge barna daga ƙasa. Tsarin da ake bi wajen mallakar jama'a din shine tsari ne azzalumi. Duk wanda ya hausa ya ɗana zalunci ko ya yake a cikinsa, sai dai wani ya kori, amma duk wanda ya hausa ya yi zalunci, saboda tsarin dama sunan shi azzalumin tsari. Yaushe za ka iya samar da shugaba na gari ƙarƙashin irin wannan tsarin? Ba za ka iya ba. Sai dai kawai a ce da baki kirin gara baki baki kawai, amma dai ka samu wani fari tas a irin wannan system din ba za ka iya samu ba. Alaikum salam. Addu'ar da za mu yi shine shugabannin nan Allah inganta su, kuma Allah musanya mana da wanda suka fi su alkhairi. Ya Allah ka gyara su in ba su gyaruwa ne, in ba masu gyaruwa ne Allah kawo musu ya alkhairi. Amma ka tsira ka musu mummunan addu'a bai dace ba ko alama. Dan abin da yasa cewa kai musu mummunan addu'a, duk da cewa samari suna ganin jarumta ne kai mummunan addu'a ga sarki ko shugaban kasa ko gwamna, ce ai wani ba dama ba ya da tsoro, ya rage na mutum ka waye umarce ka kai wannan, Allah ko manzon sa? Sai ka ba mu amsa ka ce da mu me a ina inda Allah ya ce in na baka azzalimin shugaba kuma ka la'ance shi, a ina ne kuma inda manzo Allah ce an baka mummunan sarki ko mummunan kwamishina ko shugaban karamar hukuma ka la'ance shi? Kai ko musulmi baka zuwa ka zo sai in Allah ya ce je ka ko zo, ko manzon sa ya ce je ka ko zo. Idan ka nemi aya ka rasa, yanzu ne kai kenan son zuciya. Wato abin da dama daga cikin mutane ba su fahimta kenan, sai su fahimci wannan la'anta din kamar wata jarumta ce. Wannan la'antar ba jarumta ba ce ba, wannan la'antar ba jarumta ba ce ba. Ka yi wa shugaba addu'a ya gyaru, gyaruwar kasa ce gaba ɗaya fa. Ka yi wa chairman da local government addu'a ya gyaru, gyaruwar karamar hukuma ce gaba ɗaya. Domin Ubangiji ta'ala yana haɓaka addini da shugaba gyararre guda ɗaya Ta hanyar da baya haɓaka, wato ba in ce baya iya ba, ta hanyar da kudurarsa ba ta so baya haɓaka addini ko da alqur'ani, kamar da hadisin annabi ya faɗa, la yaza'u bi sultan ma la yaza'u bil qur'an. Wani lokacin Allah yana kafa doka ta hanyar wani shugaba guda ɗaya gyararre, irin su dokar da wa'azin qur'ani bai kafa ta ba. Qur'ani ya ce ayi ayi an ki, amma in wani shugaba zo da ƙarfin mulki ce ayi kuma dole ayi. Wanda ya sa ƙasar mu ta lalace muka samu kanmu cikin abin da muke ciki, da lalacewa ta bangarori da dama, malamai waɗanda ake jin maganar su sai malanta ta gurɓace, bokanci ya takuɗe da malanta, da wanda zai karantar da ahalari, da wanda zai karantar da ihiriniya, da mai karantar da alburda, da mai karantar da lala'ilu, da wanda zai buga kasa ya yi duba, duk wasu zuwa malam a wurin shugabanninmu ba sa gane waye gaskiya waye ba malam ba. Tsarin ba su yi karatun addini ba galibi, da haka ba sa iya gane waye malami waye fajiri. Sai wani ya zo da rawani da su da malanta kuma ya zo ɗora su akan barna. Shugaba ya duk satar da ya ga dama sai ce ai inna Allah ghafurur rahim. Abin da suka faɗa gaskiya ne, inna Allah ghafurur rahim, amma ya ce zai gafarta wa wannan shugaban azalimi. Sai ai da an ba da kujeru an je an yi aikin haji ko an je an yi umara shikenan magana ta riga ta kare. Ai da an dan yanka raguna an yi kaza shikenan magana ta kare. Ma'ana wai Allah za a ba cin hanci kenan, shi dan Najeriya gani ke Allah ma ya ba cin hanci. In ba haka ba shi mutum zai barna kuma cewa yanka raguna ai sadaka. Ta ina aka taɓa yin wannan? Mu koma babin alwala. Wa anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana idza kharaja min al-gha'it qala ghufranaka. Akhrajahu al-khamsa wa sahahahu Abu Hatim wal Hakim. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala أتى النبي صلى الله عليه وسلم الغائط فأمرني أن آتيه بثلاثة أحجار فوجدت حجرين ولم أجد ثالثا فأتيته بروثة فأخذهما وألقى الروثة وقال هذا رجس أو ركس. أخرجه البخاري وزاد أحمد والدار قطني ائتني بغيرها. وعن ابن مسعود رضي الله عنه an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da gare shi. Qala ya ce ata nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam al-gha'ifa, annabi ya je ban daki dan biyan buƙata, fa amarani an atiyahu bi thalathati ahjar, sai ce in kawo masa duwatsu guda uku, hoge guda uku. Fa wajadtu hajaraini, sai na samu duwatsu biyu, wa lam ajid salisan, ban samu na ukun ba. Fa ataituhu bi rawsatin, sai na zo masa da kashin dabba, rawsa ce ne kamar kashin rakumi ko kashin wata dabba. Fa akhadhahuma, sai annabi ya karɓi duwatsun nan guda biyu, wa alqar rawsata, ya jefar da wannan kashin dabban, wa qala ya ce hadha rijsun aw riksun, wato yayi shakka cikin abin da annabi ya faɗa, ko dai annabi ya ce rijisun ko ya ce riksun. To idan an ce rijisun ya zanto najasa kenan, idan an ce riksun kuma ya zanto datti kenan. Ar-riksu datti, ar-rijisu kuma yana ɗaukar ma'anar najasa. To amma wannan fassarar rijisun a matsayin najasa sai ba mu wata matsala kuma, shine ai mun tabbatar a baya kashin dabbar da ya halatta a ci kamar tunkiya, akuya, raƙuma, shanu da fitsarinsu najasa ne ko ba najasa ba ne ba? To amma kashin an kawo annabi ya ce mai haza mai rijisun, wanda kuma galibi waɗansu suna fassara rijisun da cewa shine mai najasa. To ala hakika kalmar rijisun ba ta nufin najasa, tana nufin datti. Datti daban kuma najasa daban. Yanzu ka ga majina ai datti ne, yawo datti ne, ka haɗa gumi ɗin nan ga riga kankaran datti shi ma duk datti ne, amma najasa ne? Kwakwanya ido duk menene datti ne, amma najasa ne? Ba najasa ba ne. Kwansa to kwansa. An fahimta ko? Lafazin rijisun baya nufin najasa, sai dai ce abin nan datti, ko kuma ya zanto ana nufin naja a wani lokacin akan kawo rijisun din ya zanto an nufaci najasa, amma najasa ma'anawiya ba hissiya ba.
Najasa ma'anawiya, najasa irin wanda zaka hararo a zuci, amma ba wanda kawai dan ka taba za a ce ka wanke hannunka ba. Dai yanzu mutum ya taka kashin dabba za a ce dole sai ya wanke kafin ya sallah, ba dole ba ne sai ya wanke kafin ya sallah, kamar yadda muka riga muka tabbatar a baya. To dan nan dai malamai suka yi saɓani wajen faɗin Allah ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam. Ababai nawa kenan? Hudu. Sai ce rijisun min amali shaytan. To wai ruwan giya najisa ne ko wani najisa ba ne ba? Suka ce ruwan giya Allah ya ce rijisun, sai waɗansu suka ce najasa ne kenan. Da haka idan giya ta taɓa jikinka kenan sai ka wanke. Dama shan ta haramun ne, ɗaukan dakon ta haramun. Allah an ci mai sha ko mai ɗaukan dako ko mai kaza har mutum 10 aka la'anta a lamarin giya ko. To ya rage ruwanta najasa ne ko ba najasa ba ne? Sai suka yi saɓani. Waɗansu malaman suka ce najasa ne, aka ce saboda me? Suka ce Allah ya ce rijisun. Waɗansu suka ce ba najasa ba ne, aka ce saboda me? Suka ce faɗin rijisun baya mai shi ta najasa, domin sauran ababen guda huɗu da aka ambata su ma zaka ce najasa ne. Ya ce innamal khamru, ba giya ba ɗaya kenan ko, wal maisiru mai kenan tata, wal ansabu gumaka da ake bautawa, wal azlamu irin kibau da ake neman sa'a da su lokacin jahiliya. Akwai kibau da ake sawa cikin kwarin su don neman sa'a ko don duba. Idan mutum ya zo yana son ya aure ko zai yi tafiya, dama akwai kibau guda uku a cikin kwari an sa su, sai a ce zaɓi ɗaya daga ciki. Ɗaya daga cikin su an rubuta amara ni rabbi, ta biyu an rubuta nahani rabbi, ta uku an ƙyale ta ba komai. Idan ka ɗauko wadda ka duba aka ce amara ni rabbi, sai a ce a ai sai kai auren ka akwai sa'a kenan. Da an ce amara ni rabbi, Allah ya umarce ni. Idan ka ɗauko nahani rabbi sai a ce babu sa'a, to kaga wannan ma duk duba ce. Idan ka ɗauko wadda ba komai sai a ce to sake maimaitawa har sai ka ɗauko mai rubutu. To wannan su ne azlam, neman sa'a ko duba. Duk waɗannan ababe sai Allah ya hada sai ce mai rijisun. To dan me zaka ware giya ne ita kaɗai ka ce rijisun a nan yana nufin najasa? In ka ce rijisun a nan yana nufin giya najasa ne, to kuɗin da aka samu a wajen tafi sun zama mai ta yadda in sun taɓa mutum sai ya wanke, in mutum ya sa aljihu sai ya wanke rigar, ko zai sallah da rigar ba, ko in kuɗin tatan suna aljihun sai ya sallah ta yi ko ba ta yi ba, rijisun. To don haka sai suka ce kalmar rijisun abin da take nunawa datti, kazantar abu. Idan ka ce ta kazanta ne, sai a ce eh kazanta a shari'ance, amma ba dan kuɗin idan mutum ya taɓa su sun zame masa datti sai ya wanke rigarsa ba. Cin kuɗin da ya haramun ne kam, kamar yadda shan giya kuma haramun ne. Amma ruwan ko kaza zai zama najasa ko ba zai zama ba, mahallin khilafin. Waɗansu suka ce najasa, waɗansu suka ce ba zai zama najasa ba. To kaga in mutane sun san wannan, ina tambayoyin da suke ta zuwa talabijin, rediyo, ana ta tambayar malamai masu fatawa, menene hukuncin turaren da aka yi shi da sinadarin alcohol? Za mu shafa ko ba za mu shafa ba? To sinadarin alcohol kuma yana ɗaya daga cikin sinadarin da ake mai giya da shi. To shi yasa wa mutane suke tambaya, a shafa turaren wannan ko ba za a shafa ba? To ai wannan reshe ne. Tushen magana shine ansar tambayar ka zai gino akan cewa shin ruwan giya najasa ne ko ba najasa ba ne ba. Alal qawl bi najasatihi kenan bai halatta mutum ya shafa ba. Alal qawl bi taharatihi wa adam najasatihi kenan me ya halatta shafa. Dan suka ce kasancewar abu haramun daban, kasancewar sai zama najasa daban. Kun fahimta da kyau? Yanzu Allah ya haramta mazaje sanya zinariya, gold. Allah ya haramta wa maza ko? To amma idan ka riƙe shi a hannunka ko a aljihunka kai sallah da shi, ta yi ko ba ta yi ba? Ba haram ba ne ba kuma? To sai kai sallah da shi. A sai haramci daban da najastaka. Don haka dukkan abin da yake najasa ne zaka samu haramun ne a shari'ance, amma ba dukkan haramun ne kuma yake zama najasa ba. An fahimci wannan da kyau? Wannan duk abin da ya za mu kan cewa haza rijisun, kar wani ce to wannan na nuna kashin awaki, tumaki, raƙuma ya zama mai najasa, sai mu ce kalmar rijisun ba ta nufin najasa, tana nufin datti. Akhrajahu al-Bukhari wa zada Ahmad wa Daraqutni. Imam Ahmad da Daraqutni suka ƙara bayanin i'tini bi ghairiha, Wa annabi sai ce kawo mun waninta, ma'ana jefar da wannan kashin dabbar, kawo mun wani dutsen in cika, zama na uku kenan. Wa nabi Hurairah radiyallahu anhu qala inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam naha an yustanja bi azmin aw rawthin. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi hani cewa a ce za a yi tsarki, a yi istinja'i da kashi ko da kashin dabba. Wa qala innahuma la yutahhirani, ya ce ai waɗannan ababen biyu ba sa tsarkake ka ko da kai tsarki da su. Rawahu ad-Daraqutni wa sahahahu. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam istanzihu min al-bawl. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce istanzihu min al-bawl, ku tsarkaka daga fitsari, fa inna ammata azabil qabri minhu, domin mafi yawancin azaban da ake yi a kabari sakamakon fitsari ne da mutane ba sa tsayawa su tsarkaka da shi. Yasa waɗansu suka ce dukkan kafirai za a yi musu azaban kabari. Na farko dama ga su kafirai ne kuma ba sa sarki in sun yi fitsari, kaga sharuɗa sun cika na azaban kabari kenan. To kuma mummuni baya sarki idan ya yi fitsari, ana ji masa tsoron azaban kabari. To balantana kuma kafir. Annabi ce istanzihu min al-bawl. Ya annabi ya wuce waɗansu karbura guda biyu ana yi musu azaba, ya ce waɗannan fa azabar da ake musu ba kan wani babban abu ba ne ba su a ganin su. Abin da yasa ake musu azaba, ɗaya daga cikin su idan ya zo fitsari baya tsayawa ya gaba, ya tashi yana daga jikinsa, ko ya yi fitsari ba tare da ya kama ruwa ba. Ɗaya daga cikin su kuwa yawo yake tsakanin mutane da annamimanci, kila wakala, an ce sun ce, wani ya canza mota, wani ya canza riga, wani ya yi gida, wani ya tafi haji, wani ya dawo, wani ya yi kaza, yawo da gulma tsakanin mutane. Waɗannan ababe ne da ke jawo wa mutum azaban kabari, saboda yana cin naman yan uwansa. To annabi ce istanzihu min al-bawli, abin da ake buƙata da za su tsarkaka daga fitsari, farko idan mutum ya je bawali ya yi shi a yanayin da zai ji cewa bai matse jikinsa ba, ta yadda duk abin da yake cikin mafitsararsa zai gama fita gaba ɗaya. Ya ba da lokacinsa, ya sassauta jikinsa, in a zaune ne, in a tsugune ne, in a tsaye ne, in wurin tsayuwa din da kamar yadda dai bayani ya gabata sai in ma menene, ya yi shi yadda zai ji ya sake duk abin da ke jikinsa ya gama fita kararraf. Da ya gama fita sai ya yi ne, sai ya sa ruwa inda ruwa ya je, ko ya amfani da dutse in ba ruwa a wurin sai dutse din. Kun gane ko? To wannan shine asalin istinza min al-bawl kenan. Wal Hakim, an karbo hadisi daga hakimin Naisaburi ya ce aktsaru azabil qabri min al-bawl, mafi yawancin azaban kabari saboda bawali ne da mutane ba sa tsayawa su tsarkaka da shi daga gare shi. Wa huwa sahihul isnad. Ibn Hajar ya ce wannan hadisi sanadinsa ingantacce ne. Wa an Suraqa ibn Malik radiyallahu anhu qala علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نقعد على اليسرى وننصب اليمنى. Wannan da yawa daga cikin malamai suna kawo shi wajen ladubban shiga ban ɗaki, cewa idan ka je tsugunan da za ka yi, ka ba da ƙarfinka a kan kafar hagu, kafar dama kuma ka kafa ta haka. Madogararsu wannan hadisi, hadisin Suraqa ibn Malik, ya ce allamana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi ya koyar da mu an naqa'uda ne fil khala'i, dangane da biyan buƙata ko shiga ban daki, an naqa'uda alal yusra, mu tsuguna. Alqu'ud ko zama ko tsuguno duk ana fassara shi da alqu'ud. An fahimta ko? An naqa'uda alal yusra, mu tsuguna akan kafar mu ta hagu mu ba ta ƙarfi, wa nansibal yumna, kafar dama ko mu kafa ta ta kafu. Rawahu al-Bayhaqi bi sanadin da'if, hadisi ne mai rauni. Don haka idan ka shiga ban ɗaki, duk yadda ka tsuguna kai ka so, ka ba da ƙarfi kafar dama ganin damanka, kafar hagu ganin damarka, akan irin abun nan ne na zamani kana zaune duk dai yayi. Abin da ake buƙata ka samu kanka a yanayin da duk abin da ka je yi zai gama fita ba tare da ka sami matsala ba. Amma cewa a fayyace zaka tsuguna akan kafar kaza ka yi kaza ka yi kaza, wannan hadisin don haka hadisi ne zai yi. An fahimta ko?
Ko da kaga wannan magana cikin maganganun malamai, ka tabbatar madogarar da hadisi ne da'ifi. Da haka ba lalle ba ne yin wannan sifar kenan. Wa an Isa bin Yazdad an abihi radiyallahu anhuma, an karɓo hadisi daga Isa ibn Yazdad, shi kuma daga babansa. Kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya ce idza bala ahadukum falyanfur zakarahu thalatha marrat. Wa idan ɗayan ku yayi bawali to ya matse gabansa har sau uku, wato abin da malamai ke cewa asartu wan nafs, wato ya matsa fitsari ya fito ɗaya kenan, ya sake matsawa, ya sake matsawa har sau uku. Rawahu Ibn Majah bi sanadin da'if, hadisi ne shi ma da'if. Wannan asaltu wan nasru duk hadisan da suka zo akan su da'ifai ne. Ibn al-Qayyim ya zana ababai guda 10 da galibi ake kawowa a cikin littattafan fiqh, ko malaman malikiya ko waɗansu malaman fiqh daban, duk suna kawo su ababai guda 10 wanda babu hadisi akan su ko ɗaya, dukkan su kuma wajen bawali suke kawo su. Daga cikin su akwai as-saltu, akwai kuma an-nasru, akwai at-tahbilu, akwai al-qu'udu, akwai al-qafzu, sai dai har ababai guda 10 ya zana cikin littafinsa, duk yi bayani kansu. Littafin Ighasatul Lahfan min Masayid Shaytan. As-saltu wan nasru. As-saltu shine mutum ya kamo gabansa tun daga ƙarshen sa ya matso kamar mai tatsan nono. An-nasru ya riƙa matsawa. Wai al-qabdu ma wani bayan ya gama fitsari wai sai tashi dan yi tsalle sai ya koma ya zauna, wai dan abin da ya gama abin nan ya abin nan. Akwai kuma at-tanahnuhu, wai ka gama bawli kana tsammanin ko ya kare ko bai kare ba, to sai kai gyaran murya da ƙarfi wai dan wani abu ya fito, wai sannan ka wanke. Akwai kuma waɗanda suke hawa kan tsani ɗaya, biyu, uku, wasu takara uku sai su duro. Habba habba, shari'a musulunci duk ba ta tola mutum wannan ba. Kun fahimta da kyau? Da haka aka ce wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, me za ka ce dangane da asaltu wan nasaru? Yace hadisin da zo bai inganta ba. Yace kuma bincike ya nuna cewa shi bawali a mafitsara yake cewa kallaban fi dhar'i in taraktahu kar wa in masastahu dar. Yake cewa shi bawali a mafitsara tamfar nono ne a jikin hantsar dabba, in ka ƙyale shi haka ta yi ta gudu ba zai gaba da kansa, in ko ka matso fa sai ya zubo. In da za ka matsa so 10 zai fito so 10, to haka bawali in za ka matsa so 10 zai fito so 10, ba za ka kare ba har ka tashi. Kai ta matsawa, duka tambayi masu asaltu wannan nasaru, sai dai ya gaji da matsawa ya bari haka, amma in zai matsa sai ya fito. Kun fahimta da kyau? Da haka bai shari'a take bin ka ba. Akwai wanda suke ma wai alwazuru, alwazuru shine sai mutum ya buɗe ƙofar da fitsari ke abin nan ya zuba ruwa. Haba, duk ruwa ruwa ne wannan. Wannan duk muna faɗa don saboda akwai su a cikin wadansu littattafai kuma shari'a ba ta ɗora maka ba. Abin da ake buƙata ga wanda ya je bawali, ya yi tsugunan da zai ji bai matse jikinsa ba, ta yadda bawalinsa ya gama fita gaba ɗaya, ya tabbatar ya gama fita, ya yi yunkurin fitowarsa bai fito ba, sai ya zuba ruwa ta sai ya tafiyarsa. An fahimta ko? Idan ka tafi wasu wasan da zaka samu kamar wani abu ya ɗago kamar bai ɗago ba, wannan wasu wasan ba za ka yi aiki da shi ba, sai in ka samu tabbas ɗin mai ɗagowar. Amma dan wasu wasi ba ruwanka, ka je ka yi alwalanka kawai. Kun fahimta da kyau? Abdullahi dan Umar kuma Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam sa'ala ahla Quba. Annabi tsira da miji tabbata gare shi ya tambayi mutanen Quba. Quba wata unguwa ce a bayan garin Madina, amma yanzu ta riga ta zama cikin garin Madina. Lokacin da mutum ya taho daga Makka za shi Madina sai ya fara bi ta Quba sannan ya je Madina. Ko da annabi lokacin da ya hijira sai da ya fara bi ta Quba sannan ya isa Madina. Kuma a Quba ɗin nan akwai masallaci da ake buƙatar ziyarar idan mutum ya je masa ko umara. Annabi ce duk wanda ya alwala gidansa ya je masallacin Quba ya sallar nafila raka'a biyu daidai yake da wanda ya umara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi mutanen Quba fa qala, ya ce inna Allaha yusni alaikum, Allah yana yabon ku. Fa qalu, sai suka ce inna nutbi'ul hijarata al-ma'a. Abin da yasa muka samu yabo, muna bin wato dutse da ruwa. Wato idan muka tashi bawali Mukan je da dutse, bayan mun yi bawali mun kankare da dutse kuma sai mu ƙara da ruwa a kai. To shi yasa muka samu yabo. To wannan shine ruhin hadisin da waɗansu suke cewa ana haɗa ruwa da dutse lokaci guda. Suka ce ka ɗauki dutse ka gama da shi, bayan ka gama sai kuma ka sa ruwa ka wanke. Madogara su wannan hadisi, sai dai hadisin rawahu al-Bazzar bi sanadin da'ifin, hadisi ne da'if. Kun gane ku? Ba ka ko ka ɗauki dutse kadai ka amfani da shi ko me ruwa kadai. Amma su da yawa daga cikin malamai har suna kawo martaba guda uku. Suka ce martaban kama ruwa guda uku ce. Martaban farko dutse da ruwa a haɗe, ka fara amfani da dutse sannan ka kawo ruwa. Martaba ta biyu ruwa kaɗai. Martaba ta uku dutse shi kaɗai. Suka ce to ta farkon ta fi, sannan ta biyun mai bi mata, sannan ta ukun ta ƙarshe. To amma madogararsa akan ta farkon shine wannan hadisin. Yanzu kuma wannan hadisin da'ifi ne, da haka ba za a yi aiki da shi ba kenan ko? Yanzu sai a tsaya a martaba nawa? Biyu. Ko ka yi amfani da dutse kaɗai ko da ruwa kaɗai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da yake ana yawan ya amfani da toilet roll yanzu kafin mutum ya.
Amfani da irin wannan sabunan toilet paper da ake amfani da ta a banɗaki ba ta ɗaukar matsayin dutse. Sai me? Sai dutse. An fahimta ku? To. Wa asluhu fi Abi Dawud. Hadisin da ya inganta dangane da mutanen Quba, kun gane ku? Imam al-Hakim an-Naisaburi ya rawaito shi, hadisi ne ingantacce, amma shi wancan hadisin abin da yake cewa, ya ku mutanen Quba, menene abin da kuke yi gashi Allah ya yabe ku cikin Alkur'ani? Sai suka ce da can a lokacin jahiliya mu ba mu da wani tsari na addini, to muna da makwabta Yahudawa, sai mu ga in wata buƙata ta kama su za su shiga ban daki sai su ɗauki buta su yi amfani da ita, bawali ne a wanke, bayan gida ne a wanke. Mu ma sai muka zo muna ɗaukan wannan muna amfani da su. Sai ce shi yasa Allah ya yabe ku kenan cikin Qur'ani. Kaga nan gurin ana magana akan me? Kama ruwa kadai lokacin bayan gida ko lokacin mai ba magana amfani da dutse, ruwa kadai. To shine sai Allah ya ambace su cikin Qur'ani a suratul Tauba, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. An gane ko? To rijalun ɗin nan su ne mutanen Quba, yuhibbuna an yatatahharu, suna son su rinka tsarkaka. Wallahu yuhibbu maza? Yuhibbul mutahhirin. Allah ko yana son masu tsarkaka. To shine yaban da Allah ya musu kenan. Wancan shine hadisin, amma cewa a hada dutse da ruwa wannan hadisin bai inganta ba. Wa sahaha Ibn Khuzaimah min hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu bidun dhikr al-hijara. Kun ji ko? Ibn Khuzaimah ya inganta hadisin amma bai ambaci dutse ba, sai dai ruwa kadai. Wannan shine tabbata, amma hada dutse da ruwa wannan bai inganta ba. Saura minti kaman 10 kenan ko? Ma iya karanta wadansu hadisan cikin nan?